To da haka ya ƴan uwa, waɗannan musibu da muke ciki, mu sani akwai laifuffukan wasu mu, akwai laifuffukan mu, akwai laifuffukan shugabanninmu na zalunci da son zuciya, wanda wasu abubuwa na takaici da suke faruwa wanda ina kyautata malam zai biyo ta kansu. Ana tsaka da wannan yanayi, amma a labaran da muke samu in ya tabbata, shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa private jet za su siyo na mulamulan kuɗaɗe, jirgin yawo da shaƙatawa, trillions na naira ko na dollars. Mu dawo mu nan jihar Kano, ana tsaka da wannan yanayi na fatara da talauci da bala'i, za a rushe wata katanga lafiyayya ba abin da ya shafe ta har ta miliyan 100, wanda wannan miliyan 100 da 'yan jam'iyya wanda suka wahalta suka bi aka zo aka bi kowa da 500,000 500, kai da 100,000 100, ba abin zai sauƙaƙa. To kaga wannan yake nuna maka shugabanninmu na sama da na ƙasa ba ta mu suke ba. Abin da suke ji daban, abin da muke ji daban, yanayin da muke ciki daban, yanayin da suke ciki daban. To duk da haka ba za mu yi musu addu'ar Allah tsine ba, muna addu'ar Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya ba su ikon sauke wannan nauyi na amana da ya ɗora musu. In ba su yi ba, wallahi summa tallahi su sani a ranar lahira a ɗaura za su tashi a gaban Allah. Adalcinsu ne zai kwance su ko kuma zaluncinsu ya dabaibaye su ya kai su wuta. Magana ta ƙarshe da zan sauka akai ya ƴan uwa, matsalar faɗan daba a cikin garin Kano. Bai kamata a ce dukkanin wani mai wa'azi ko dukkanin wani wanda zai samu dama ne ya tattauna wata matsala ko ya yi magana da al'umma ko da ta minti ɗaya ba ne a wannan lokaci a ce bai yi maganar rigimar daba ba. Domin ita ce mafi girman cutar da a yau in ka cire ta talauci take damun mu a jihar Kano, wanda muna ganin ta kamar wasa. Alharbu awwalu ma takunu fatiyatan tas'a bi zinatiha li kulli jahul hatta idha ishtu'ilat wa shumma biramuha wallat ajuzan ghayra zati halili. Ita fitina tana farawa ne budurwa da jambaki da gazal da jagira, kowa yana sha'awarta. Amma fa idan wutar fitina ta kunnu, to zama take tsohuwa bakin kirin mummuna ba mai santa, kowa ta kansa yake yi. Farkon fitinar daba sakaci ne na iyaye, ko muna so ko ba ma so dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Iyaye ne suka kisi abin da ya dace game da tarbiyyar 'ya'yansu, suka watsar da su, suka banzatar da su, suka ƙi su ja su a jiki, suka ƙi su koya musu addini, suka ƙi su koya musu sana'a. Shikenan sai miyagun ɓata garin 'yan siyasa suka zo suka cafe su, suka lalata su, suka nuna musu babu mai mutunci, babu mai kima, babu mai daraja. To sai kuma azzaluman masu neman kuɗi suka kawo ƙwayoyi aka siyan musu. To shikenan yanzu sun riga sun zama sun fi ƙarfin kowa. Da haka yanzu suna cin karensu babu babbaka a cikin al'umma. Duk wanda yake ganin yadda yanayin faɗa daba yake faruwa a yanzu ya san abin akwai ban tsoro. Yara ne zaka samu sama da mutum 100 da rana tsaka. A da a Kano ana faɗan daba, amma jira suke sai an yi bacci sawu ya ɗauke. Ba sa so su yi a gaban iyayensu, ba sa so su shafi wanda bai ji ba bai gani ba, ijunansu suke yi. Amma yanzu rana tsaka, kai yanzu fa ta kai har makabartu yan daba suke dako. Ɗazu-ɗazun nan wani ya kira da daga yankin Dala da Kulkul, ya ce hatta cikin makabarta malam. To magana ta gaskiya, maganar gwamnati ta ce wata ce ta gadan mata da faɗan daba, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wautar da hankalin talaka ne ka zo kana ce masa gwamnatin kaza ce ta kawo insecurity, jam'iyya kaza ce ta kawo insecurity, ba ruwanmu da wannan. Ko ma wane ne yanzu waye gwamna? Yana daga cikin aikin gwamna kula da tsaron al'umma? Yana daga cikin aikin gwamna kula da dukiyar al'umma? Yana daga cikin aikin gwamna kula da rawukan al'umma? Shikenan. Saboda in ba ku manta ba, lokacin da aka yi ta hayaniyar Boko Haram, haka aka yi ta talakawan Najeriya wasa da hankali, a ce gwamnatin kaza ce, gwamnatin kaza ce, gwamnatin kaza ce.
Da haka ya masu girma gwamnoni, ya masu girma shugabannin al'umma, wannan ba zai fidda ku ba. Mu gani a ƙasa kawai. Abu na ƙarshe, iyayen can da su suka lalata yaran can suka bari suka fi ƙarfinsu, yanzu sun dawo kuma su ne wa harkar tsaro ɗungushe. Yaran ku za su yi daba, su yi faɗace-faɗace, jami'an tsaro su zo kama su kuma ku tare su, kuma ku sa kuka, ko kuma in yaro ya taho ya shiga gida mata su fito a ce jami'an tsaro ba za su shiga su kama shi ba. Wani wani irin sakarci ne, wani wani irin hauka ne. To a ƙarshe ya al'umma, mafita ita ce mu yi irin abin da mutanen Makka suka yi a shekara ta 33 kafin hijira, abin da ake kira da Hilful Fuduli. Makka ta taɓa samun kanta a hali matsananci makamancin wannan. Duk wanda ya shigo garin Makka sai an tare shi an masa ƙwaci. Da rana tsaka a gaban Ka'aba za a yi wa mace fyaɗe, ga kayan maye nan suna kaiwa suna komowa. Mutanen Makka a lokacin ba musulmi ba ne, manzo Allah shi kansa a lokacin shekararsa 20, ko aiko shi annabi ba a yi ba, amma mutanen Makka suka yi taro, suka yi kururuwa, suka ce a taho a nema wa Makka mafita. Aka taru a gidan Abdullahi bin Jud'an, aka ce to yanzu za a yi alkawari. Alkawari shine duk ɗan uban da yawa wani ƙwace a Makka, kowaye ubansa ko ɗan sarki ne, sai an shiga har gadon uwarsa an ɗauko shi. Kowa ya yarda, aka ce an yarda. Duk mutumin da ya shigo Makka, haƙƙin duk mutanen Makka ne su tsare shi, su tsare dukiyarsa, su tsare mutuncinsa, su tsare shi har ya fita. Domin in kun bar ɗan daban nan suka ci gaba da yin abin da kuke, wallahi ragowar abin da ya rage muku na kasuwanci zai mutu. Ku je ku ga unguwannin da suke zarya da rana suna wannan faɗan, duk shaguna rufe su ake, ba kasuwanci a unguwar. Duk ɗan kasuwar unguwar a ranar ba su da sukuni, sai dai ka zauna ka tsare iyalinka. Mutane sun fara ƙaura daga garin Kano, daga unguwanni suna kuma wata unguwa. Kuma in kuka matsa kuka bar musu jaƙen, za su matso fa Ɗorayi. In kuka bar musu Ɗorayi, za su matso Sharaɗa. Haka kuke so su ta matsawa suna korar ku, ƴaƴanku da ku kuka haife su? Da haka dole ne kowa ya zama namiji, dole ne mu koma a unguwanninmu mu yi kwamiti. Duk uban da aka san ɗansa yana cikin ƴan daban nan, a yi masa nasiha, hukuma ta sa shi ya kamo ɗansa da kansa ya kawo shi. In kuma ba haka ba ya bar gari. In kuma ba haka ba aka kama shi, to a yi masa hukunci irin wanda yake wa mutane. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisanta. Assalamu alaikum.